Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A yau ma sai dai mu fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah mun tuba, Allah mun tuba, ka yafe mu, astaghfirullah ya Allah. Labarin da muke samu da ɗumi-ɗuminsa, wannan cutar dai annobar zamani da ta addabi duniya a halin yanzu, ba ga fararen ba, ba ga baƙaƙen ba. Wannan cuta dai tana ta yawo ne a faɗin duniya tamkar wata wutar jeji, wanda da yawa daga musulmai sun imani cewa jarrabawa ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala, yayin da kuma wasu ɓangare suke zargin cewa Turawan Amerika su ne suka ƙirƙiri wannan cuta domin rage adadin mutane miliyan 500,000 a faɗin Afirka ko kuma a faɗin duniya baki ɗaya, har da China. To hakan dai kowa yake ta ƙoƙarin tofa albarkacin bakinsa. To abin da muke jin wai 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 sai dai mu ringa ji a wasu ƙasashe. Yau gashi an samu a cikin gida Najeriya. Gida Najeriya ma ya taɓa manyan jigajigai, wato a gwamnatin APC har ma da gwamnatin PDP. Labarin da muka samu bayan gwaji na ɗaukan jini da aka yi wa wato gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da kuma shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa wanda aka fi sani da Abba Kyari. To cikin ikon Allah sakamako ya fito cewa suna ɗauke da wannan cuta ta wannan zamani wacce ake kira da coronavirus. Wannan cuta dai ta addabi duniya baki ɗaya kuma ta gigita hankalin duniya, domin wannan cuta ba wai iya hankalin duniya ta tattara ko kuma ta addaba ba, domin tana girgiza tattalin arzikin duniya. Domin yanzu abin da ake harsashe shine duk ƙasar da tattalin arzikinta bai kai ya taka kara ya karya ba, to haƙiƙanin gaskiya akwai yiwuwar yunwa ta fara kashe al'ummar wannan ƙasa. Shi dai Abba Kyari ya fita ne wato ƙasashen waje, wanda ya ziyarci wato ƙasar Jamus da kuma ƙasar Holland, akwai wani rahoto aka ce har da ƙasar Egypt, inda ya je wani ziyara na ayyuka wanda ya wakilci mai girma shugaban ƙasa a can. To bayan dawowarsa dai ya yi mu'amala da mutane da yawa wanda ba a san yana ɗauke da wannan matsala ta wannan cuta ta coronavirus ba. Sannu a hankali dai bayan ɗan ƙanƙanin lokaci kamar kwana 2 da suka gabata ne rashin lafiya ya fara cin ƙarfinsa, wanda har ta kai shi da kwantar da shi a asibiti, wanda daga bisani ne aka yi tunanin bari a yi masa gwajin wannan cuta, wanda aka ɗau jininsa da nufin gwajin, kuma a yau wato 24 ga watan uku shekarar ta 2020 aka tabbatar da cewa yana ɗauke da wannan cuta, yayin da ya yi mitin da shugaban ƙasa kuma ya gaisa da shugaban ƙasa. Baya ga haka ya je ɗaurin auren 'yar gidan Inspector General na Police wato Muhammad Adamu, wanda a can sun haɗu da mai kuɗin nan na Afirka Alhaji Aliko Dangote. Haka zalika sun haɗu da matashin gwamnan nan na can jihar Kogi wanda aka fi sani da Yahaya Bello, wanda gwamna ne na APC. Haka zalika sun haɗu da gwamnan Katsina Aminu Bello Masari. Haka zalika dai sun haɗu da gwamnan nan na jihar Kano wanda ake kira Abdullahi Umar Ganduje. Sun haɗu dai a gurin wannan al'amari, wanda aka dai aka yi ta tunanin cewa dukkan ma'aikatan da suke kusan ofis ɗin shi Abba Kyarin su ma da alamar cewa sun kamu da wannan cuta ta coronavirus saboda zirga-zirga da yawan mu'amalantarsa da suka ringa yi. Yanzu dai an yi kira ga dukkan wanda suka san sun yi mu'amala da shi wannan Abba Kyari wato Chief of Staff, shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa, su kai kansu cibiyar da aka ware domin binciken tabbatar da cutar a tattare da su, wanda hakan ta sa shugaban ƙasa shi kansa sai da aka masa gwajin wannan cuta, wanda kuma Allah ya taimake shi ya tsallake rijiya da baya, duk da kasancewar ya yi mu'amala da shi Abba Kyarin, amma an tabbatar da cewa baya ɗauke da wannan cuta. Sai gwamnan Bauchi Dr. Bala Muhammad, wanda aka tabbatar masa da cewa yana da wannan cuta bayan ya yi mu'amala da ɗan gidan Atiku Abubakar, bayan shi ma an yi gwajin cutar a tattare da shi an tabbatar da cewa yana ɗauke da cutar. Yanzu dai a gurguje fadar.
Shugaban ƙasa ta rubuta takarda zuwa jihar Lagos, wato asibiti na musamman da za a kula da Abba Kyari da kuma lafiyarsa akan wannan cuta ta coronavirus. Allah Ubangiji ka tsare mu, ka tsare dukkan musulmi, amin.